أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa ya ba mu lafiya, ƙaddara mu haɗu a wannan yammaci na Laraba, 1 ga watan Ramadan. Hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu, miladiya 2026 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mana mu haɗu a wannan lokaci mai albarka, ya ƙaddara mu haɗu a wannan masallaci mai tarin albarka. Masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi ya gafarta masa, da ke nan ƙofar Gayan a cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Kamar yadda muka saba, idan Allah Maɗaukakin sarki ya jaddada rahama a gare mu na ganin watan Ramadan, to muna yin amfani da wannan dama mu riƙa haɗuwa a kullum da izinin Allah don mu saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji gwargwadon iko, kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. ‘Yan uwa, ina taya kaina da ‘yan uwa duka murna na samun wannan babban arziki, wannan dacewa da ganin wannan wata a wannan shekara. Zaɓi ne na Allah kuma taufiƙi ne na Allah. Magabata na ƙwarai sun san muhimmancin watan, sun san alkhairi da daraja da falalar da watan ya ƙunsa. Wannan yasa da yawansu sukan yi wata 6 suna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya raya su su ga watan Ramadan. Idan kuma aka yi Ramadana aka ƙare, to sukan yi wata 6 suna roƙon Allah abin da suka yi a watan Ramadana to Allah ya karɓa musu. Dan sun ci alwashi kuma sun cika. Sun yi buri, sun ci buri kuma sun cika. Sun nemi Allah ya nuna musu Ramadana. Me yasa Ramadana? Domin Ramadana a duk jeren giyan watanni babu kamar sa, a irin fuskar da za a kalle shi. Shi kaɗai ne wata ɗaya-ɗaya wanda baya cikin al'ashhurul hurum, amma Allah Maɗaukakin sarki ya mishi abin da bai yi ma wani wata cikin watanni ba. Shine a cikin shi ne kaɗai ake ɗaure shaiɗanu da kuma kangararrun aljannu. A cikin shi ne kaɗai ake buɗe dukkan ƙofofin sama da ƙofofin gidan aljanna gaba ɗaya. A cikin shi ne kaɗai ake rufe dukkan ƙofofin gidan wuta. A cikin shi ne mai sauka kullum zai sauka ya ce, ya bagi alkhairi aqbil wa ya bagi sharri aqsir. Ya kai mai nufin aikata alkhairi, to an shirya maka fage, an baka sarari da dama, bismillah, ga fili ga mai doki, ka yi iyayenka, kai ba za ka ƙura Allah ba, ka yi iyayenka, Allah Maɗaukakin sarki zai kiyaye iya yawan abin da kai kuma zai biya ka sama da tunaninka. Wa ya bagiyal sharri aqsir, ya kai mai neman aikata barna, mai yunkurin aikata sharri, to ka ja da baya, ka takaita, ka shejinka. Yanzu sharri da masu aikata shi ba su da wuri, ba su da bigire, ba su da sarari da dama. ‘Yan uwa, ina tuna mana wannan don mu ƙara jin irin ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya mana na raya mu mu ga wannan wata. Duk wanda aka tambaye shi a nan, na yi imani ya san wanda a bara an yi Ramadana da shi, a bana kuma sai dai a ce Allah ya ji ƙanshi. Duk wanda aka tambaya a nan ba zai rasa sanin wani wanda a bara ya san shi yana raye an yi Ramadana da shi, amma a bana yanzuwar haka yana ƙarƙashin ƙasa, ya zama cikin marigaya ba. Allah ya bar mu muka ga wannan Ramadan. Wai mun san irin damar da muke da ita kuwa a yanzu? Damar da muke da ita tana da yawa. Amma bari in karanta mana hadisi guda ɗaya na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. An yi wasu mutane guda biyu, dukansu mutanen kirki, amma ɗaya daga cikinsu to ya fi ɗayan nagarta, ya fi shi juriya, himma, ƙwazo da jajircewa wurin yin aikin ɗa'a da aikin alkhairi. Kullum akan gaba yake wurin aikin alkhairi. Wannan ne yasa ya fita zuwa jihadi fi sabilillahi, kuma ya sa'a a wurin jihadin nan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara masa shahada, ya karɓi rayuwarsa a wurin. Shi kuma wannan ɗan uwan nasa sai bayan shekara ɗaya sannan Allah ya karɓi rayuwarsa. Shi kuma wannan wani irin mutum ne, normal mutum, mafi ƙarancin abin da za a ce mutumin kirki, yana kula da wajibai kuma yana kiyaye ayyuka na haramun, musamman kaba'irai. A haka ya rayu. Bayan rasuwar wancan ɗan uwan nasa mai himma da ƙoƙari da shekara ɗaya, shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa, amma ba shahada yayi ba. Ya rashin lafiya, yana kwance a shimfiɗarsa, Allah ya karɓi rayuwarsa a haka. To shi wannan sahabin da ya zo yana ba da labari a gaban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya zo ne yana mamaki, ya ce su ya gansu su biyun a mafarki, amma irin kulawa da tagomashi da alfarma da falala da wannan da ya mutu daga baya ya samu, wancan da ya fi shi ƙwazo da himma da aikin ɗa'a kuma ya mutuwar shahada bai same ta ba ko a wurin Allah. Shine ya zo yana karantawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga fa abin da ya gani. Sahabbai suka tsaya suna kallon shi suna mamaki.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kuna mamaki ne dan ya ce ya ga wane ya fi wane daraja da falala a gidan aljanna? Suka ce ƙwarai ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dalilin mu na yin mamaki, mun ga yadda wannan ya rayu, kuma fa shahada yayi ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam a wurin yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah aka kashe shi, ya ba da rayuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma wane, ashe bayan rasuwar wane bai yi sallah kaza da kaza ba? Suka ce yayi. Ashe bayan rasuwar wane, shi wane ba a raya shi ya ga wani watan Ramadana da wane bai gani ba kuma ya azumce shi? Suka ce haka yake ya ma'aikin Allah, ya samu. Ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, tazarar falala da ke tsakaninsu kamar tazaran sama da ƙasa ne. Wannan yake nuna maka cewa ka samu dacewa, Allah ya raya ka ka ga watan Ramadan, to ba kamar ramar dama ce Allah ya baka ba. Shi yasa ya bagi alkhairi aqbil wa ya bagi sharri aqsir. Cikin wannan wata ne, saboda irin matsayi da daraja da damammaki da ake da su na samun rahamar Allah a cikin watan, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya amsa addu'a, wanda ya wannan addu'ar shine mala'ika Jibril. Zai hau munbari, ya taka matakalar farko ya ce amin, ya taka na biyu ya ce amin, ya taka na uku ya ce amin. Sahabbai suka ce yau dai mun ga kayi wani sabon al'amari da ba mu san ka kana yin irin shi ba ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya ce ai mala'ika Jibrilu ne ya zo ya ce min zan yi addu'a, kai kuma ka kamsa duk addu'ar da na yi ka ce amin. To shine addu'o'i guda uku. Addu'a ta farko, duk wanda ya ji an ambaci manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi bai masa salati ba, Allah ya nesanta shi da rahamarsa. Addu'a ta biyu, duk wanda ya rayu da iyayensa kuma bai yi aiki na kyautata musu da ya zama sanadi na samun rahama da gafararsa a wurin Allah ba, in ya shiga wuta Allah ya nesanta shi a wutar ya kai shi can ƙurya. Addu'a ta uku, duk wanda Allah ya raya shi ya ga watan Ramadana kuma har watan ya kama ya ƙare bai yi aikin da zai zama sanadiyar samun rahama da gafarar Allah a gare shi ba har ya mutu ya shiga wuta, Allah ya kai shi ƙarshen wutan, a nesanta shi da rahama kar a fito da shi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce amin. Wannan yana nuna mana yadda Ramadana yake. Kaga wai takaici ne fa da damuwa ta sa mala'ika Jibrilu ya wannan addu'ar. Irin abin da ake cewa ga bikin ci amma ba zani. Waɗannan da aka ce musu ku yi ku bari, aka sa musu sha'awa, ga dama an ba su da za su yi amfani da ita su samu gafara da rahamar Allah su shiga aljanna. Wannan damar ita ce a tsaya a yi abin da ya kamata a watan Ramadan, amma kuma suna wasa da ita. Shine har yi wannan addu'ar. Da addu'ar dai shine mala'ika Jibril. Mai cewa amin shine manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To wace addu'a ce za ta kai wannan? Ta fuskacin mai yinta da mai amsa amin. Wace addu'a ce za ta kai haka? Ba ta, jama'a. Duk ina gaya mana wannan ne don ni kaina in tunatar da kaina irin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki yayi a gare ni.
Sannan kuma in tuna muku, duk wanda aka haramta masa yin aikin alkhairi a watan Ramadana, wallahi an haramta masa aikin alkhairi, ba wani lokacin da zai samu dama yayi aikin da ya dace. Domin duk irin abin da kake buƙata na dama na ka bautawa Allah, an baka. Cikin abin da ke hana mu ibadar Allah akwai ƙoshi. Yanzu an ce karkaci abincin. Cikin abin da ke hana mu yin da'a da kuma ingiza mu zuwa ga saɓon Allah, akwai zuciya da ke tunano mana abubuwa na ɓarna da aikin saɓon Allah. Yanzu ita kanta zuciyar an taƙaice ta, an ƙuntace ta a wani yanki na musamman, domin abin da ke taimaka wa zuciya bugawa da yin aiki sosai shine bugawan jini. Shi kuma bugawan jini yana da alaƙa da yanayin karsashi da ƙoshi. To yanzu ba wannan. Shi yasa a lokacin Ramadan mukan samu kanmu a mafi yawan lokaci cikin kasala saboda wannan yanayin. Idan kuma aka sha ruwa, to sai aikin ya tariye wa zuciyar yawa. To wanda yake da dabara da wayau sai ya ɗauki kanshi ya kai kansa masallaci inda ake tarawihi. Wani ko sai ce kai na gaji, sai ya kwanta, ayya an yi baka. Ka je masallaci ai tarawihi da kai, wannan yana matsayin exercise. Ai raka'a 11 da kai, ana ruku'i, ana ɗagowa. Musamman ka je masallacin da ake yin sallar a natse, haka nike nufi, sallar a natse, ake cika ruku'u, ake cika sujjada, ake kula da kowane rukuni cikin rukunnan sallah. To za a idar da sallan nan a daidai lokacin da dukkan gaɓuɓuwan jikinka ka miƙe su. Daga wannan lokacin in ka tashi, bare ma kai sa'a a ce masallacin da ka je ana irin wannan sallan kuma ƙari ɗoriya akan haka ana jan sallar ta tsawo. A ce ana yin tarawihi na awa 3. A'a, ya kuke dariya? Eh? Na sa abin da ya sa ku dariya, za ku ce ne kaf a garin nan babu. Na'am? Mun ji abin da aka ce? In kai sallama ba za ka ga kowa ba, gobe sai dai kai kai kaɗai. Haka ne, ba ma inda ake yin tarawih haka a garin nan. Me dalili shine wannan amsar, ba wai ba wanda za su yi ba ne, akwai wallahi wanda limamai malamai da za su iya. Amma su waye suke da wannan ƙwarin gwiwan? Su waye suke da wannan ƙarfin zuciyar? Su waye suke da wannan ƙarfin imanin da za su je su yi? Yanzu nan sai mu fara gabatar da uzurori. To ni dai abin da nake cewa kenan, samu wurin da ake yi sallar a haka kuma ake tsawaita ta. Don an gama duk abin da kake buƙata ka yi, gashi ka fara da liman ka kare da liman. In ka ga dama in ka tafi ka kwanta, kar ka tashi sai lokacin sahur, domin an riga an rubuta maka ka sallaci daren daga farko har zuwa ƙarshen sa. To mutum yayi wannan a watan Ramadan, dukkan zunubansa Allah ya yafe ya gafarta.
Sharaɗin kawai guda biyu ne: yayi yana mai imani da Allah cewa Allah ne ya shar'anta ai hakan, yana yi dan Allah ya ce a yi ne. Sharaɗi na biyu shine ya zama yana yi yana neman ladan a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Idan mutum ya yi wannan, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce an gafarta, Allah ya gafarta masa dukkan zunubansa, sawa'un azumin yayi ko qiyamul laili, bare kuma a haɗa biyu. Sharaɗin kawai da ya haɗe su duka shine kai azumi irin yadda Allah yake so a yi azumi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya nuna mana azumi ba shine kawai ka hana kanka ci da sha da sauran abin da ke karya azumi na zahiri ba, ba shi kaɗai ba ne jama'a. Akwai wasu abubuwa da ke ƙwajirar azumi suke rage masa daraja, ƙarfi, lada da za a bayar. Wallahi wani ma sai yayi ya gama ya kwashe ladan kaf a cikin wancan abin da yayi, bai da sauran lada ko ƙwara ɗaya. Allah ka tsare mu. Mu kiyaye idonmu, ganinmu, mu kula da jinmu, mu kula da bakinmu, maganar da za mu furta, mu tace ta, abin da za mu kalla mu tantance shi, abin da za mu saurara mu tantance shi. Ya bagi alkhairi aqbil wa ya bagi sharri aksir. Duka za mu yi wannan ne saboda mun san muhimmancin lokacin da muke ciki na Ramadan. Kuma wani abin daɗi kuma abin damuwa shine kaf a shekara Ramadana so ɗaya ake yin shi, wata ɗaya ne a cikin wata 12. Daɗin shine Ramadana shine asalin ‘yar faki, ba yawa sai lada. An gane jama'a? A cikin shi ne zaka iya tara guzurin da wallahi a shekarar gaba ɗaya Allah ya riga ya yarda da kai, zai ja ka a kusa da shi, ba zai barka kai abin da zai mayar da kai cikin taɓaɓɓu ba. Abin damuwar shine irin alkhairan da Ramadana yake da shi, kamar yadda yake Ramadana wata ɗaya ne, to idan ya yanke waɗannan alkhairan sun yanke sai ga mai tsawon kwana in wani Ramadanan ya zo. Saboda haka ‘yan uwa, mu yi amfani da wannan damar kafin mu rasa ta. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, igtanim khamsan qabla khamsi. Ka ribaci abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar su same ka. Yace hayataka qabla mautik, shababaka qabla haramik, sihataka qabla saqamik, ginaka qabla faqarik, sai ce faragaka qabla shughlik. Hayataka qabla mautik. Ka ribaci rayuwarka kafin ka mutu. Wallahi sai ka mutu. Ni ma haka, kowa ma haka. Kar mu ɗauka wannan labari ne, kar mu ɗauka wasa ne jama'a. Wallahi da gaske ne. A'a, wane ne a nan nashi bai taɓa mutuwa ba? Akwai? Akwai? Ko shekaran jiya wani namu ya rasu, mun je mun kai shi makabarta mun binne. Shekaran jiya, haka ne? Wallahi da gaske ne. To yanzu mu muna cikin rayuwar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ribace ta kafin mutuwar ta zo mana. Shababaka qabla haramik, ƙuruciyarka, lafiya da ƙarfin jiki a lokacin da kake matashi, qabla haramik, tun kafin tsufa ya riske ka. To idan aka ce ƙuruciya, wasu za su ɗauka ƙananan yara ake nufi. A'a, Ƙarfin lafiyar yin aiki ake magana, qabla haramik, tun kafin ka tsufa. Yanzu a masallacin nan akwai tsoho? Allah shi taimaki sarki, akwai tsoho? Akwai dattijai, dattawa, amma ba tsoho. To tsofaffi ake magana kafin ka tsufa. In kana dattijo, to a lokacin ne ma kake ganiyarka na kai, duk da cewa yanayin ƙarfin ya fara yin ƙasa. To amma daga shekara 50 har zuwa shekara 70 ana maganan dattijo ne. Idan aka haura 75 aka yi ƙasa, shine ake maganar shaikuka, tsufa. To anan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shababaka qabla haramik, karka ɗauka ana maganan yara matasa ko samari da basu yi aure ba, har da ni a ciki, kai ma har da kai a ciki. Sannan ya ce ginaka qabla faqarik, wadatarka, ka ribaci wadata a lokacin da ka same ta kafin talaucinka. Kowanne naka ne. Yadda wadatan nan ta zo, na rantse da Allah sai talauci ya zo. Kuma yadda talaucin nan ya zo, wallahi sai wadatar ta zo. Dawamul hal min al mahal. Wani hali a dawwama a cikinsa, wannan yana cikin abin da ba mai yiwuwa ba ne. Shi yasa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin nan, ya kuma faɗi kishiyar, wannan dalili ne da ke nuna cewa kowanne sai ka haɗu da shi a rayuwarka. In dai ka samu wannan, to ka jira wannan yana zuwa. Abu na huɗu ya ce sihataka qabla ma'radik ko qabla saqamik, ka ribaci lafiyar jikinka a lokacin da kake da lafiyar kafin rashin lafiya ya zo maka. In dai yau kana da lafiya, ka rubuta ka aje, sai an wayi gari an ce maka ya jiki. An gane jama'a? Sannan na ƙarshe, faragaka qabla shugulik, lokacin da kake da sarari, yayin da kake da dama, in dai ka ga yau kana da lokaci, to yi amfani da wannan lokacin. Za a wayi gari, za a zo ranar da kana neman irin wannan dama, sarari da lokacin, wallahi ba za ka samu ba. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace ni'matani maghbunun fiha kathirun minan nas. Akwai wasu manya-manyan ni'imomi guda biyu wanda da yawan mutane ba sa ankarewa da su sai sun rasa su su ciji yatsa. Waɗannan ni'imomin guda biyu su ne as-sihhatu wal faragh, lafiya da kuma dama, sarari da lokaci. Mu dai yanzu tun da muka ganmu mun iya takowa mun zo masallaci, to Allah ya haɗa mana su. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki yadda ya haɗa mana waɗannan ni'imomi, to ya cika ni'imarsa a gare mu, ya yarda mana mi aiki tukuru don samun yardarsa. Allah ya datar da mu da duk irin alkhairin da ke cikin wannan wata. Dukkan akasi a wannan wata Allah ya nesanta mu da shi, ya nesanta musulmi gaba ɗaya da shi. Na roƙon Allah maɗaukakin sarki ya inganta mana imaninmu, ya inganta mana lafiyarmu, ya wadata mu da natsuwa da kwanciyar hankali, ya kuma dacar da mu da yin aiki wanda zai zama sanadi na yin arzikinmu arziki da babu talauci bayan shi har abada, arzikin lahira. Wannan shine a taƙaice nasiha da jan hankali da na so in yi amfani da wannan damar in yi. Yau ce rana ta farko ta Ramadan, Kuma kamar yadda muka saba a duk shekara a watan Ramadan, muna haɗuwa a irin wannan lokaci. To bana ma in Allah ya so ya yarda bata canza zani ba, da ikon Allah hakan zami mu riƙa karatunmu insha Allah daga ƙarfe 4:30 zuwa 5:30. Duba da yanayin lokacin, dan aka ce 6 ta yi, to magana ake na kintse-kintse, shirye-shirye na shan ruwa ko kuma akwai masu zuwa daga nesa. Wannan yasa muka ɗaga tafsirin ta sama, fara ƙarfe 4:30 insha Allah, mu tashi ƙarfe 5:30 don kowa ya samu ya isa gidansa cikin natsuwa da kwanciyar hankali, kuma samu ya buɗe bakinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Sannan tsarin tambayoyi, za mu so duk wanda yake da tambaya to ya rubuta ta, ya rubuta ta. Idan ya rubuta sai ya bayar, ni kuma zan karɓa sai in je in biya in yi nazari. In ma abin da yake buƙatan bincike ne na amsar, in yi bincike gwargwadon abin da Allah ya hore. In na gano amsar sai in zo in karanta wa mutane in yi bayani. Amma idan tambayar da mutum zai yi, bismillah dakta, bismillah, bismillah, bismillah dakta, ya haƙuri ka dawo nan. To shi kenan. Idan tambayar tana da alaƙa kai tsaye da karatun da muka yi a ranar, to babu laifi a yi ta a ranar. Ɗaga hannu, ba ce assalamu alaikum, in an ba da dama sai mutum ya tambayarsa. In na sani, in Allah yarda zan amsa. Idan kuma ban sani ba, ina da na gaba da ni, ina da malamai, sai in karɓi tambayar ni ma in kai ta gaba wurin malamai. In sun amsa sai in karɓo amsar in zo in kawo mu. Na roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu da dukkan alkhairi, ya kawar da mu, ya tsare mu daga dukkan akasi da zamiya. Inda wannan shine takaitacce, kuma yadda muka saba tafsirin dai hakan zami. Za a karanta aya, idan aka karanta ayar za a yi bayanin ta gwargwadon iko ma'ana, sannan a tsallaka zuwa ga abin da ya shafi darussa da fa'idoji waɗanda za a iya samu a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar. Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Kuma muna karatu ne a suratu Ali Imran. Ana ramma a aya ta nawa muka kwana? Mun kwana aya ta 158. Za mu tashi daga kan aya ta 157 ko? Za mu tashi aya ta 158 a suratu Ali Imran. To bismillah ala ramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده. وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده. وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah Maɗaukakin sarki yana bayani ne a siyakin ayoyi da suka zo akan yaƙi na biyu da aka yi a tarihin musulunci. Wannan yaƙi shine yaƙin Uhudu, wanda a cikin yaƙin an haɗu da jarabawa, an samu damuwa, an samu tasgaro, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin jarabawa da tasgaron da aka samu, ya kuma yi bayanin sanadin samun wannan damuwa da tasgaro ɗin, sannan kuma ya ce abin da aka yi na saɓa masa ya yafi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da yin kandagarki zuwa ga bayinsa muminai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matakin farko, da kuma sauran muminai har zuwa tashin alkiyama, a matsayin waɗanda suke biye ma waɗancan a cikin duk abin da aka ji na umarni ko hani a ayoyin da suke zuwa a gaba. Allah Maɗaukakin sarki a ayar da ta gabaci wannan da aya biyu ya kira bayinsa muminai, ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku zama kamar waɗanda suka kafircewa Allah, suka riƙa gayawa, suka riƙa yin magana akan ‘'yan uwansu, ‘yan uwansu na jini, suka riƙa yin magana a kansu idan ‘yan uwan nasu sun fita tafiya don wata hada-hada ta kasuwanci ko don wata hidima cikin hidimomi na rayuwarsu ta duniya. Idan suka yi tafiyar, sai aka samu akasi, suka mutu a hanyar tafiyar, aka yi hatsarin mota ko wani abu mai kama da wannan, ko kuma suke magana akan ‘yan uwansu waɗanda suka fita yaƙi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, ya ce kar ku zama kamar waɗancan kafiran da suke magana akan ‘yan uwansu da suka samu wannan abin a sanadiyar tafiya sun mutu, ko a sanadiyar jihadi sun yi shahada, sai su ce ai inda sun zauna a gari da ba su mutu ba. Suna ganin kawai mutuwarsu ta samo asali ne daga tafiyar da suka yi. Inda sun yi zamansu a gida ba su je jihadin ba, da ba a kashe su ba. Suna ganin fita jihadin shine ummul khaba'isi na wannan mutuwa da suka yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce duka wani irin wannan tunanin ya sanya shi ne a cikin zukatan ire-iren waɗannan kafirai, domin ya sanya wannan ɗin ya zama abin takaici da dana sani da cizon yatsa a gare su. Amma asalin yadda al'amari yake, Allah shine yake rayawa kuma shine yake kashewa, kuma Allah yana gani na abin da kowa yake aikatawa, kuma cikakken masani ne akan abin da kowa yake aikatawa. Bayan wannan ayar sai Allah ya ce, kuma ku ɗin wallahi idan aka kashe ku a tafarkin Allah ko kuka mutu a kowane irin yanayi ne ma na rayuwar duniya, a matsayinku na musulmi kuka mutu, la maghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Wallahi wata gafara daga wurin Allah Maɗaukakin sarki da wata rahama ta musamman ita tafi alkhairi sama da abin da waɗancan kafiran suke tarawa na abin duniya. Sai Allah ya ce, wala in mutum aw qutiltum la ila Allah tuhsharun. Yace kuma idan ma kun mutu din, mutuwa ko an kashe ku din, kisa, la ila Allah tuhsharun. To wallahi dai ga Allah za ku koma duka, sai an tara ku.
a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Sannan Allah ya ce, fabima rahmatin min Allah linta lahum. Ya ce saboda irin rahamar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka ne ka zama mai taushi, mai sauƙi, rangwame da sassauci a gare su. Walau kunta fazzan, da ka zama mai kaushin magana, ghalizal qalbi, mai ƙeƙasasshiyar zuciya a gare su, lam faddu min hawli, da duka sun fashe, sun watse, sun tarwatse, sun barka. Fa'fu anhum, kullun ka riƙa yi musu afuwa, wastaghfir lahum, kuma ka riƙa roƙa musu Allah maɗaukacin sarki ya musu gafara, wa shawirhum fil amri, kuma idan al'amari ya taso na kai da kai, na gamayya, na kowa da kowa, to lallai ka riƙa tattaunawa da su, kana yin shawara da su. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Idan aka yi shawara, kai azama, aka ɗauki matsaya ɗaya, to ka dogara ga Allah, ba gudu ba ja da baya. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah yana ƙaunar masu dogaro gare shi. Allah ya ce, in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Idan fa Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ku, yayi nufin taimako da ba da kariya a gare ku, fala ghaliba lakum, ba wanda ya isa ya rinjaye ko ya nasara a kanku. Wa in yakhzulkum, idan ko Allah Maɗaukakin sarki ya fita lamarinku, yayi watsi da ku, ya ƙi ya taimake ku, ya watsar da ku, ya tabar da ku, faman zallazi yansurukum min ba'di, to wane ne wannan wanda zai iya taimaka muku bayan Allah Maɗaukakin sarki? Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. To lallai dukkan dogaran da mu'minai za su yi, dogaran su ta zam tana ga Allah Maɗaukakin sarki ne shi shi kaɗai. To waɗannan ayoyi Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da su a dai siyaƙin bayani game da abin da ya faru ɗin nan a yaƙin Uhudu. Domin munafukai sun koma gefe sun riƙa cewa ai maganinsu kenan. Kun san a yaƙin Uhudu ne aka kashe sahabbai 70. To sai suka koma gefe suna cewa laukano inda na mamatu wa maqutil. Ai sai da muka ce kar a fita. Kafin nan ma cewa suke hallana min al'amri min shay, qul innal amra kullahu lillah yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak yaquluna law kana lana min al'amri shay'un ma qutilna hahuna. Ce to mu an bar mu ne, an ji daga bakin mu, an ji ra'ayin mu, an saurari shawarar mu ne. Sai Allah ya ce ka gaya musu dukkan al'amari na Allah ne, yadda Allah ya ce a yi haka za a yi. Allah ya ce suna ɓoye munafunci a cikin ransu da magana da ba ta da daɗi a zukatansu wanda ba sa iya bayyana maka. Yaquluna law kana lana min al'amri shay'un ma qutilna hahuna. Cewa suke haba inda an bari mu za mu ɗauki mataki a wannan yaƙin ga yadda ya kamata a yi, ai da ba a kawo mu nan ana ta kashe mana ƴan uwa ba. Sai Allah ya ce ka gaya musu qul law kuntum fi buyutikum, ko da a gidajenku kuka kasance ba ku zo yaƙin ba, labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim, wallahi waɗanda Allah ya rubuta musu sai an kashe su, wallahi da kafansu za su fito su kai kansu inda za a kashe su ɗin, a kashe su a wurin. An gane jama'a, ba wai jihadin ba ne, rubutacciyar kaddara ce da Allah ya rubuta a nan za su mutu. To ko me zai faru ba abin da zai canza wannan. Waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, Allah ya haka ne dan ya gwada abin da ke cikin zukatanku, abin da ke cikin kirazanku, wal yumahhisa ma fi qulubikum, dan ya tantance ya tace abin da ke cikin zukatanku. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ƙwararre ne masani game da abin da kuke aikatawa, kuma zai ba ku labari akai. Wannan ayar da waɗanda suka biyo bayan ta duka, Allah yana zargin waɗanda suka samu rauni a zuciya ko kuma waɗanda suka zama munafukai. Waɗanda suke da imani rauni ne Allah ya ce ya yafe. Iz tus'iduna wala taluna ala ahadin war rasulu yad'ukum fi ukhrakum fa athabakum ghamman bighammin likay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum wallahu khabirun bima ta'malun thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya, har zuwa ƙarshe. Duka ina mana tariya ne dan idan muka tattara yadda al'amarin yake, to shi zai haska mana mu fi fahimta da gane abin da ake nufi. An gane? Yanzu a taƙaice abin da ya faru, an fita yaƙin Uhud a shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan yaƙin kuma an mushrikan Makka da 'yan taron danginsu sun fito ne suka zo domin ɗaukar fansa a abin da aka yi musu a Badar. Sun fito da runduna mai tarin yawa mai ƙarfi, sun fito da makamai da dabaru na yaƙi. Aka zo aka haɗu a inda ake kira Uhudu, dutse ne a wurin. Da manzon Allah ya ji sallallahu alaihi wasallama ga sunan sun fito, ya nemi shawarar sahabbai. Yanzu ya za a yi? Mafita ne mu tunkare su ko mi zaman mu a cikin garin Madina, sai idan su sun zo sai a gwabza yaƙin. Waɗanda ba su samu fita zuwa yaƙin Badar ba sun ciji yatsa, suka ce ya ma'aikin Allah, a fita a tunkare su. Wasu kuma suna ganin mi zaman mu a cikin garin Madina, in suka zo sai a yaƙin sunkuru mu kashe su cikin sauƙi. Cikin masu wannan fahimta da wannan ra'ayin akwai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi da kansa. Akwai kuma waɗanda munafunci ne da tsoro yasa suka ce a zauna a garin Madina, dan in ba a fita ido na ganin ido gaba da gaba ba, sun san yadda za su ɓuya, ba za a yi yaƙin da su ba, irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nema masahabbansa sauƙi ne, sassauci da rangwame. Waɗannan na ja, waɗannan na ja. Nabi ce mu fita ko mu zauna? Waɗannan na a fita. Cikin na gaba-gaba wurin cewa a fita akwai Hamzatu ibn Abdul Muttalib, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace a fita ya ma'aikin Allah. Nabi ce ni ina ganin a zauna. Yace ni kuma na yi alƙawari ba zan sake shiga inuwa ba, ba zan sake cin abinci ba matuƙar ba a fita yaƙin nan ba. Nabi sallallahu alaihi wa sallama kawai sai ya shiga gida. Da ya shiga gida sai suka ce kun matsa wa manzan Allah, me yasa za ku yi haka? Tunda ya ce a zauna a gida, a zauna mana. Sai suka ga fa ba su kyauta ba. Da ya tashi fitowa kawai ya fito ne da shirin yaƙi. Ya riga ya sa silkensa, ya sa silke guda biyu, ya sa kwalkwali, ya rataya garkuwarsa, ya ɗauki mashinsa, ya kuma rataye takobinsa. Magana ta ƙare. Yana fitowa cikin shiri. Suka ce ya ma'aikin Allah, mun matsa maka, mun gane ba mu kyauta ba. Idan ka fi son a zauna a cikin garin Madina ɗin, to a zauna a Madinan, a yaƙin a Madina.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce baya yiwuwa ga wani annabi wanda ya riga ya sa silken yaƙi, ya shirin yaƙi, a ce ya dawo ba a gwabza yaƙin ba kuma ya cire. A'a, sai fa an gwabza, Allah ya kawo ƙarshen duk abin da za a kawo ƙarshensa. Ya ce fitan za a yi. Aka fita zuwa yaƙin. Shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya fito da dukkan munafukai da masu raunin zuciya. Aka tafi bagen yaƙin. Mushrikan Makka yawan da suka zo da shi sun ninka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sau uku. Sai da aka fara kallon kallo, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafukai, ya miƙe ya ce, ya ku jama'a ta, akan me za mu kashe ‘'yan uwanmu? Tunda muka ce a zauna a cikin garin Madina aka ƙi jin maganar mu, to me yasa ma za mu fito mu taya su yaƙi? Duk wanda zan gaya masa ya ji kawai ya koma garin Madina, ba za a yi yaƙin ba. A wannan hali ya janye 1/3 rundunar musulunci. Idan a da sun ninka su sau uku ne, yanzu an janye 1/3 na rundunar musulmi. Amma a hakan Nabi sallallahu alaihi wasallama ya dinga ƙarfafa wa sahabbansa gwiwa. Allah ya riƙa saukar musu da natsuwa da kwanciyar hankali. Manzon Allah ya yi shiri da tsari mai kyau, har ma Allah ya saukar da ruwan sama. Allah ya saukar musu da gyangyaɗi, bacci. Suka samu natsuwa a filin yaƙi, gashi an fi su yawa, an fi su makami, amma suna bacci. San natsuwa ta kai natsuwa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya jera rumatu, maharba kibiya, akan dutse. Ya ce ko mun yi nasara ko an yi nasara akan mu, kar ku sauko. Ko da kun ga an yi nasara akan mu, tsuntsaye suna bin gawanmu suna caccaka, ban ce ku sauko ba, sai in ni na aiko na ce ku sauko. Ya ce shi kenan. Aka fara gwabza wannan yaƙi, gumurzu ya gumurzu, Allah ya baiwa musulmi nasara, suka karkashe kafiran. Su kuma kafiran lissafin ya ƙwace musu, bakin zaren ya ɓace musu, suka ɗumauce, suka ruɗe, suka fara gudu. Suna gudu, suna guduwa, musulmi na bin su suna bigewa. Sai na kan dutse kawai suka ce Allahu akbar, yaƙi ya ƙare, ai sai mu sauka mu taya su tara ganima. Shugabansu da aka naɗa musu ya ce a'a, annabi ya ce ko an yi nasara a kanmu ko mun yi nasara, kar a sauka. Ka ce ya faɗa haka ne don ya ƙarfafe mu mu tsaya har a kai irin wannan matakin na sun gudu ana bin su ana bigewa ana kwasan ganima. Iya inda yake so a zo kenan, to an zo, me kuma za mu tsaya? Ya ce ba fa haka ya ce ba, ya ce sai ya aiko. Sai ya faɗa ne don ya ƙarfafe mu mu tsaya. Yasa malam, in ka ji magana kawai ka ɗauke ta a yadda aka faɗe ta, ba yadda ka fassara ta ba kai. Suka ƙi yarda, mafi yawansu suka sauka daga wannan dutse. Wannan sauka da suka yi, ashe Khalid ibn Walid bai ma shiga yaƙin ba shi da rundunarsa. Shi tun da aka zo yaƙin ya ja rundunarsa ta maharba ya zaga ta baya, burinsa shine ya samu dama ya ɗare kan dutsen. Yana zuwa sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jera maharbansa akan wannan dutse, ya gane an fi shi sanin dabarun yaƙi. Amma duk da haka bai haƙura ba. Duk gumurzu yana gani ana kashe musu ƴan uwa, amma bai shiga da rundunarsa ba, bai kai ɗauki ba.
Shi yana nan ya laɓe a duhu, kawai yana targeting na kan dutsen can. Alam, in kana da wata manufa ka tasa ta a gaba, to kar wani abu ya kar maka da hankali, zaka cin mata. Abin da ya faru kenan, har waɗannan maharba suka yi jayayya, mafi yawansu suka sauka suka bar 'yan kalilan. Khalid ya ce ga abin da nake jira ya faru. Zagayo da shi da rundunarsa, suka kashe na kan dutsen, suka kuma maye gurbinsu da su kansu. A daidai lokacin da dutsen yana bayan musulmi ne, su suna gaban shi. Maharban da ke saman dutsen suke musu garkuwa, suna yi wa mushrikan Makka aman kibiya ta sama, su kuma suna bin su suna kashewa ta ƙasa. To yanzu mushrikan Makka su ne akan dutsen, kaga suna bayan musulmi kenan, ga kuma wasu can wanda ake bi ana makewa ta gaba, kuma sun fi su yawa. Me zai faru? A nan ne fa kibiyan da ake harbawa ake kashe mushrikai sai aka mayar da ita ana harba ta ne akan musulmi. Musulmai suka fara jin aman kibau, su ma yadda lissafi ya ƙwace wa waɗancan, haka lissafi ya ƙwace musu. Idh tus'iduna wala talwuna ala ahad. Subhanallah, haka Allah ya ce. Ku tuna lokacin da kuka ranta a nakare, kun ki yarda duk wanda ya kira ku ya ce ku tsaya, kun ki sauraron sa, bare ku waiwaya ku kalle shi. In mutum ya sa kanshi nan ya arce, to ya arce kenan. Haka suka yi fa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kiransu yana gani nan, gani nan, har sai da mushrikai suka gane ga inda yake, suka yi mishi rotse akai, suka karya mishi haƙori, har ma aka fara yaɗa jita-jitar ya mutu, an kashe shi a wannan yaƙin. Jin hakan kuma ya ƙara sanyaya zukatan wasu sabban. Ce to an kashe manzon Allah, to addinin musuluncin ma me ya rage? Shine Allah ya faɗa musu, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzillahu shakirin. A ayoyin da muka baro su muka wuto su a baya, Allah ya tabbatar da wasu irin su Az-Zubair ibn al-Awam, irin su Abu Bakr as-Siddiq, irin su Umar al-Faruq radiyallahu anhu, irin su Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, suka tsaya suka gwabza suka fafata, suka baiwa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kariya. Wanda a ƙarshe haka aka ƙare yaƙin. Shi Khalid ibn al-Walid ya canza lissafin da aka fara harbin musulmi, suka fara jin aman kibiya, kuma suka mushrikai suka daga murya suka yi kururuwa, ku juyo kawai, nasara ta samu. Suka juyo, sai suka ga musulmin ke tarwatsewa, sai suka riƙa bin musulmin kuma suna kashewa. Haka aka yi wannan yinin har dare a haka, wanda wannan shine yaƙin da aka yi wanda ba a sake maimaita irinsa ba. Inda da yamman ta yi, Abu Sufyan sarkin Makka a lokacin ya zo ya tsaya, ya ce afikum Muhammad, ya ce Muhammadu na raye. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ku ba shi amsa. Shiru. Afikum Ibnu Abi Quhafa, dan Abu Quhafa Abubakar yana raye? Aka yi shiru. Ce kar ku ba shi amsa. Yace afikum Umar ibn al-Khattabi? Yace kar ku ba shi amsa. Suka yi shiru. Sai ce amma haula'i faqad qutilu. Yace lalle waɗannan tunda kaje an kira sunan su ba su amsa ba, ko ba a ba da amsa a madadin su ba, sun mutu. Shikenan magana ta kare. Ulu Hubal. Eh, kace Hubal ya ɗaukaka. Annabi ya ce ba za ku ba shi amsa ba.
Anan ne ya kamata a bashi amsa. Ɗazu yana zagin shakhsiya ce, yanzu addinin yake taɓawa. Ba za ku bashi amsa ba? Suka ce, me za mu ce? Ya ce, ku ce Allahu a'la wa ajal. Ka ce Allah shine mafi ɗaukaka kuma mafi girma. A nan Umar Ibn al-Khattab ya miƙe ya ce, kai Abu Sufyan, ka je za ka ji abin da zai hana ka bacci. Duk waɗanda ka kira mutum ukun nan muna raye, ni ne Umar, ka ji muryata. Sai kuma manzon Allah yana nan cikin natsuwa da kwanciyar hankali, ba abin da ke damunsa, yana jinka a yanzu haka. Sai ya juya kawai yana cewa, wallahi zan gaskata maganan ɗan Khattabi akan maganan wanda ya zo ya ce mun an kashe Muhammadu. Dan yaƙin ya zo ƙarshe, suka tattara suka gudu. To shine Allah yake bayanin irin abubuwan da suka faru a wurin yaƙin, wanda a ƙarshe wurin conclusion Allah Maɗaukakin sarki ya ce wai a zargi inda kun zauna a gida ba ku je yaƙin ba da ba ku mutu ba, ce wannan duk ba magana ba ce ba. Wala in qutiltum fi sabilillah, wallahi a ce an kashe ku saboda Allah, aw mutum, ko kuma a'a kun mutu ne ma, la maghfiratun. A nan wurin babban malamin tafsiri Ibn Ashur a cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir ya ce a nan da Allah ya ce wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum, yana nufin ko dai a kashe ku saboda Allah ko kuma ku mutu, ko a wace hanya ce ma, ba wai kisa an kashe ku saboda Allah ba ma, an gane jama'a? Amma ya zan bayan kun mutu ɗin Allah ya muku gafara da rahamarsa, wannan shi yafi muku alkhairi sama da abin da mushrikan Makka suke tarawa da sauran 'yan duniya da kafirai, sama da abin da suke tarawa na abin duniya da ƙyalƙyalenta da kuma jin daɗinta. Wannan yake nuna cewa ashe dacewa da aljanna, samun gafarar Allah Maɗaukakin sarki da rahamarsa ya fi komai tsada, ya fi duniya dukanta da abin da ke cikinta gaba ɗayanta. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya ara mana rayuwa zuwa gobe, to sai mu tashi daga fa'idoji da za a samu a ƙarƙashin wannan aya ta 157 insha Allah, wanda daga nan kuma sai mu ɗora gwargwadon abin da Allah ya hore. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu mu duka aladan, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mun, ya gafarta mun, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Dr. Abdullahi, mun ce ka dawo gaba, ba ka dawo ba. Mun yi babban bako yana ta ɓoye kanshi ne. Eh, to sarki ya ce ya kamata ka fito, dakta. Sarkin ƙofa ya ce ka fito. To ga can, Allah shi taimaki sarki. To shikenan, mu ne maka fata alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya maka jagora kuma ya maka gudunmuwa insha Allah. Sai an tashi na maka bayanin shi insha Allah sarki. Eh. To bismillah. Na'am.
In na fahimta malam, mutanen da za a ce wani ya kuma asibiti
Na'am.
An kai shi waje kaza. Me yasa ba ku kai shi waje kaza? Da kun kai shi waje kaza, kila da ba. Shi ma yana dangantaka da inda ce in da kun zauna a gida ba a kashe ku ba.
Yana ciki.
Shi ma yana ciki.
Yana ciki. Idan irin wannan ya faru, ba magana ne na zargi Ko da na sani, dama kaza kuka yi ba, ya riga ya zama ƙeya. An gane? Abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da mu shine ihris ala ma yanfa'uka wala ta'jaz. Wa in fataka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza wa kaza. Qul ma sha qaddara Allah wa ma sha'a fa'al, fa inna law taftahu amala shaytan. Yace ku nemi taimakon Allah, ku jajirce, kar ku kasa, kar ku gaza. Idan kuma abin da kuke nema ya kubce muku, to ku ce haka Allah ya kaddara, kuma abin da Allah ya ga dama shi yake aiwatarwa. Kar ku ce kash, dama kaza muka yi, dama kaza aka yi. Yace domin dama ɗin nan ita ke buɗe aikin shedan. An gane jama'a? Da na sani ƙeya ne. Yanzu da wanne mutum zai ji? Nashi ne misali ya mutu, da aka zo sai aka ja asibiti kaza aka kai ɗan uwan nasa, kai kuma ka zo kana cewa da ma asibiti kaza kuka kai shi, ai asibiti kaza kaza ne. A'a, wannan lokacin ba lokacin wannan maganan ba ne malam. An gane? To zaka dawo da baya ne? Ba za a dawo da baya ba? Kuma ya mutu lokacin shi bai yi ba ne, kai shi wannan asibitin ne yasa ya mutu? Inda kake cewa a kai shi, inda can aka kai shi kenan ba zai mutu ba? Eh? Ba zai mutu ba? Duk wanda kaga ya mutu lokacin shi ne. Shi yasa Allah ya ce qul law kuntum fi buyutikum. Ka gaya musu koda a gidajenku kuke, a can karkashi, a uwar daka, a ƙarƙashin gado a ɓoye, labarazal ladina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim. Yace wallahi waɗanda aka rubuta musu za a kashe su sai sun fito sun kai kansu inda za a shimfiɗe su a yanka. Saboda haka kaddara ce ba ta tsallake lokacinta. An gane jama'a? Wannan fiqihu ne mai kyau na rayuwa. Idan ka ga mutum yayi wani abu na wani tunani, ijtihadi da ƙoƙarinsa, sai ya zan bai dace ba, kar ka zo ka ce mishi kash, dama kaza ka yi, ka yi kuskure. Kar ka ce mishi dama kaza ka yi, yanzu kana ƙara mishi ciwo ne akan ciwon damuwar da yake ciki. An gane? Ka bari komai ya warware. An gane? Sai ka ga nan gaba in za a yi ga ta yadda ya kamata a yi. Yanzu ba kana ce mai na jiya kuskure ba ne, yanzu kana ce mishi ne ga yadda ya kamata a yi. An gane? Amma wani ba abin da ya iya, ba abin da ya sani, sai ya jira in ka yi abu ya zo ya kushe. Kaga wannan ai ba daidai ba ne, ko daidai ne? A'a, ba daidai ba ne. Dan Allah mu gyara tsarin mu'amalar zamantakewar mu da ƴan uwanmu. Duk abin da ka gani in yi maka ka sa albarka, in bai maka ba kai shiru da bakinka. Yadda bai maka nan ba, shi wanda yayi din wallahi yayi mishi. Kuma yadda in kai ne kake da abin da kai yayi maka, wani ya zo ya soki abin, zaka ji ɗaci da zafi, haka shi ma yake jin wannan ɗacin. Saboda haka ka mu'amalanci mutane da irin yadda kake so kai ma a mu'amalance ka. Allah ya datar da mu. Ga wasu mushafi guda biyu wani ɗan uwa ya kawo su sadaka ga masallaci, yana cewa a yi ma iyayensa addu'a. Allah ya karɓi wannan sadaka da ka kawo, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa a mizani na kyawawan ayyuka na mahaifanka. Duk wanda ya karanta wannan Alƙur'ani, ladan da za a bashi, to Allah ya bayar da irin wannan lada zuwa ga mahaifinka da ma kai kanka. Allah Maɗaukakin sarki, in suna raye, Allah ya inganta rayuwarsu, ya ba su lafiya da aminci. Idan kuma ba su a raye, to Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Allah ya jaddada rahama a gare su. Allah Maɗaukakin sarki ya sa aljanna ta zama koma gare su da iyayenmu da sauran ƴan uwanmu baki ɗaya.
Wa uba wanda ya gina wannan masallaci, Allah maɗaukakin sarki ya jaddada rahama a gare shi. Allah ya sa duk irin ayyukan alkhairi da ake a wannan masallaci yana da mafi tsokar rabo na lada da Allah yake badawa a ciki. Mu ma Allah ka sa mu a ciki. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.